Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ga wani ma mujarrabin tasarifi na sauke kuɗi, amma yana da ƙa'idoji kamar haka. Yin farko ba a so a sa kuɗin da ya haura miliyan 10. Yi na biyu ba a so in mutum zai sake maimaita wani lokaci miliyan kuɗin da ya gaza daga miliyan 1 zuwa miliyan 100. Yi na ƙarshe kuma daga miliyan 100 har zuwa biliyan 1, wannan sirrin ana cirewa da shi. To amma yadda sirrin yake, idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, da farko mutum zai ɗau azumi ranar Litini. Idan ya ɗau azumi ranar Litini, to zai rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya a tsakiya, sai ya sa adadin muradin kuɗin da yake so, miliyan 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko 6 ko 7 ko 8 ko 9 ko 10. To sai ya sha, bayan ya an yi buɗe baki sai ya sha wannan ruwan rubutun. Ranar Talata ma mutum zai rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya, shi ma ya sa adadin, kada adadin ya saɓa da na farko, sai ya sha. Ranar Laraba ma mutum zai yi haka, ya rubuta ƙafa ɗaya, shi ma hatimin sai ya sa wannan adadi sai ya sha. To ranar Alhamis dama mutum ya tanaji fararen kajin shi guda biyu, sai ya yanka, sai a gasa, sai ya raba sadaka. To sannan sai ya shiga wannan aiki, sai ya ƙara zana hatimin a ƙasa. Idan ya ƙara zana hatimin a ƙasa, sai mutum ya yi lazumin haiɗishu haiɗishu, ana yin shi 100,000. To duk dubu mutum zai karanta, duk dubu mutum zai karanta ya Allahu kun almalu fayakunu, duk dubun haiɗishin nan. To in Allah ya yarda mutum zai samu wannan kuɗin adadin yadda ya sa a wannan hatimin kafin ma ya tashi daga inda yake wannan lazumin. Lalle wannan sirri na haɗishin nan sirri ne mujarrabi akan tasriful mal, kuma insha Allahu idan an jarraba shi za a tarar da abin da muka faɗa. Wannan sirri haka yake kuma haka ake yin shi. Sannan duk wanda yake magana yana jarraba tasriful mal bai yi, to dan Allah ya jarraba wannan sirri kamar yadda muka faɗe shi. Kuma sirrin nan bai da sha babin shi, ba wani turare wanda ake amfani da shi. Kuma muna ƙara jaddadawa cewa duk sirrin tasarifi na duniya, ko wanda muka sa ko wanda ba mu sa ba, baya tashi akan siminti, kuma baya yi a saman bene, sannan baya yi a tiles. Insha Allah wannan sirri in Allah da idan an yi shi kan mutum zai gani kana ɗagawa in Allah yarda. Yauwa hatimin idan mutum ya zana ana rufe shi da farin ƙyalle ko kuma a samu babbar ƙwarya sai a kife da shi, musamman ma babban masaki haka na ƙwarya. To in aka kife da shi insha Allah sannan sai a shiga wannan aiki sai a fara lazumin. To in Allah yarda kan tun mutum yana yi ma insha Allah zai ga alamun yanayin yadda sirrin zai tashi. Lalle wannan sirri mujarrabi ne kuma haka yake insha Allah. Don neman ƙarin bayani kuna iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi kira da Barista, wanda ake ma laƙabi da maji daɗin rauhanai. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Game da tasrifi mujarrabi wanda za a gwada a ga tabbataccen al'amari ga wanda ma ba su taɓa tada tasrifi ba ko wanda ba su taɓa aiwatar da wani sirri na kuɗi a wanda ya tashi ba. To ga ni na kuma dawowa ɗauke da wani sirri mujarrabi na 'yar Misira. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri ana samun ƙasa mai tsarki ko na kogi ko dai ma duk wanda kalar da aka samu. Idan aka samu wannan ƙasar mai tsarki, to shi kenan daga nan za a samu turaren da ake kira da 'yar Misira original ɗin. Dan na ga wasu suna kira cewar an ba su 'yar Misira 3,000 ko su 12,000. 'Yar Misira original. Eh, original ɗin 'yar Misira. Dan lallai mutum ya tabbatar da wannan sirrin mujarrabi ne insha Allahu. In dai an yi amfani da shi 'yar Misiran in Allah ya yarda kam ba a yi a ce sirrin bai tashi ba. Sai dai mutane a kula da turare idan masu turare sun zama abin da suka zama. Yau da zarar mutum ya ji ana labarin neman wani turare, yanzun nan zai je ya buga turaren ya sa sitika kawai ya zo ci gaba da sayarwa da mutane. Eh, to shi kenan idan mutum ya samu wannan 'yar Misiran zai zuba a cikin ita wannan ƙasar, zai ɗan cakuɗa. Idan ya zuba a cikin ƙasar ya ɗan cakuɗa ƙasar, to shi kenan sai ya baza ta sai ya zana wannan hatimin. Ana sa ashar alafin riyal. To amma abin da ya kamata ka yi amfani da shi idan ka fitar da riyal, to inda za ka je ka canja ma in ba mutumin da ya saba mu'amalar canji ba ne zai ta rawar jiki. To yadda ake yi sai ka sa kawai ashar alafin naira ko kuma dolar ko kuma euro ko pound sterling ko cedis Ghana ko sefa. To kuɗin dai da kake gani shine na ƙasarka wanda za ka shigar da shi cikin sauƙi ba tare da kana kame-kame ba wajen masu canji.
To amma dai wannan sirri ne wanda bai da wahala kuma ana fitar da ingantaccen sahihin kuɗi da shi. To shikenan idan mutum ya zuba wannan ƴar Misiran sai ya zana wannan hatimin a tsakiya dai ga muradin abin da za a sa, amma in ya haura waɗannan abin da muka faɗa ka ɓata aikinka, kuma in yayi ƙasa da hakan ba damuwa yana iya yi, amma dai in son samu ka sa abin da yake a ciki, domin gaskiya da shi muka gwada sirrin ya tashi. To shikenan mutum zai zo zai kawo nafila raka'a uku. Raka'a ta farko zai karanta ƙul huwallahu a ƙafa 11, raka'a ta biyu zai karanta ƙul huwallahu 22, raka'a ta uku zai karanta ƙul huwallahu 33, raka'a ta huɗu zai karanta ƙul huwallahu 44. To bayan ya yi sallama zai zo ya istighfari, salati la ilaha illallah, ma'ana mafitahul amal. To shikenan kuma aikin gabar ake kallo ake yin shi, in son samu ne kuma an so a zauna akan baƙin buzu ko kuma dai buzu kowanne iri. To shikenan daga nan kuma aikin gaskiya kusan da daddare ake yin shi. To shikenan daga nan mutum bayan ya zana hatimin shikenan zai zo zai karanta wannan huɗuba, zai zo ya karanta saniyullahi ana yin shi 66, zai karanta shi ma hunaibullahi mutum zai karanta shi ma 66, zai karanta ya zaɗimu shi ma zai karanta 66, ya dabkamu shi ma mutum zai karanta 66. Sannan mutum zai zo zai ja wannan sakandamin 70, bayan ya gama sannan zai zo ya wannan huɗubar, zai karanta ta, ita kuma huɗubar ana karanta ta 1111. Idan mutum ya karanta wannan huɗubar 1111, afuwan kafin nan kuma hatimin ana rufe shi da farin ƙyalle ko kuma babban masaki haka na ƙwarya. Shikenan insha Allahu daga nan mutum yana kammala aikin, to zai ɗan rufe ɗakin, zai tafi kimanin kamar minti 15 haka sai ya dawo ya buɗe. In ma mutum mai ijaba ne sosai tun yana aikin za ka ga ƙwaryar tana ɗan tashi sama ta dawo, tana tashi sama ta dawo. To insha Allahu daga nan mutum yana buɗe ƙwaryar wannan duk abin da aka sa na muradin insha Allahu ana samun shi. Sannan wannan sirrin tasarifin ya sha bamban da sauran tasarifi. Daga lokacin da ka ɗage ƙwaryar ka ɗebi abin da kake so wannan ƙasar a lokacin ka kuma zanawa ka kuma ƙara komawa sirrin za ka ɗauka. Domin abin da ya sa na ce haka sabida turaren yana da ɗan saurin washewa daga ƙasa, to har ma kakan iya inda lokaci mutum zai iya maimaita sirrin kamar sau uku haka ko sau huɗu turaren bai saki ba. Sannan shi wannan turaren ƴar Misira ana shafa shi a jiki kuma ana shafa shi a jikin tasbaha. Sannan an so shiga aikin gaskiya da farin kaya, kuma aikin ya fi tasiri irin wannan ranar musamman Lahadi ko Laraba ko Asabar ko Alhamis. Insha Allahu lallai sirrin nan mujarrabi ne insha Allahu. Da neman ƙarin bayani za ka iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.